Ɗan talaka ya gama firamare bai taɓa ganin kwamfuta ba. Ɗan talaka ya gama sakandare bai taɓa practical na awa ɗaya ba a kwamfuta. 'Yan Najeriya sun shirya, amma 'yan Arewa ba su shirya ba. Dole ne mutanenmu 'yan siyasa su daina raba shinkafa, su daina siyan keke napep suna rabawa, su daina raba bajaj, su daina raba kekunan ɗinki. Duk Bakano Bahaushe ne, amma ba duk Bahaushe ba ne Bakano.
Magana. Malam Sama'ila Sahabi, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Ya jama'a, ya kuma ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To yau bari mu duba abin da ya shafi fannin ilimi.
Na'am.
A yanzu a wannan shekara da aka shigo ta shekara ta 2026, musamman ma ga waɗanda za su rubuta jarabawa na WAEC ko NECO, akwai wani sabon tsari da ya shigo?
Akwai tsari da suke kira computer based test, CBT. Tun da aka fara jarabawan nan ta WAEC, tun da ita ce tsohuwa, jarabawa ce da ta shafi West African countries. Ana yin PPT ne, abin da suke ce ma paper pencil test. Da takarda da biro za a baka a yi maka tambayoyi. Akwai objective part, irin zaɓi ɗaya a ciki. Akwai kuma wanda za ka yi theory, za ka yi zubar rubutu za ka yi. So daga 2025 gwamnatin tarayya da NECO da WAEC sai suka haɗu suka ce jarabawar da za a yi ta shekarar 2026 suna so a yi ta ne da kwamfuta wadda suke ce ma CBT, that is computer based test. So shine sabon abin da ya fito yanzu.
To amma kaman an ce an ɗan yi a watan 12 ne ko ya ne ko a baya an ɗan gwada?
A'a, ka san duk lokacin da za a fara sabon abu sai an yi gwaji. Gwamnati ta ce WAEC su fara gwaji su gani, kuma sun yi kusan shekara 2 zuwa 3 suna gwaji. NECO ma shekarar 2025 da shekarar 2024 sun ba da zaɓi, wanda yake so ya zo ya gwada. Sun anshi kuɗin ɗalibai kuma sun musu jarabawa wannan na kwamfuta, sun gwada sun gani. Domin a gwajin da suka yi ne ma suka ce ma gwamnati kai sun shirya shekarar 2026 gaba ɗaya CBT za a yi, babu paper pencil. Na'am.
To yanzu an shirya ɗin, ɗaliban Najeriya ko 'yan Najeriya sun shirya ma irin wannan sabon tsari?
'Yan Najeriya sun shirya, amma 'yan Arewa ba su shirya ba.
'Yan Arewa ba su shirya, in ka ce 'yan Najeriya ka ce 'yan Arewa ba su shirya.
Gaskiya. Abin da nake nufi, duk Bakano Bahaushe ne, amma ba duk Bahaushe ba ne Bakano. Najeriya gabaki ɗayanta, musamman 'yan kudu, sun shirya ma jarabawan nan. Su ba 'yan Najeriya ba ne?
'Yan Najeriya.
To Najeriya ta shirya. Amma 'yan Arewa fa? 'Yan Arewa ba mu shirya ba.
To me yasa?
Akwai dalilai da yawa. Mu 'yan Arewa, a binciken da na yi, ni daga Zaria nake. 'Yan majalisunmu da sanatocinmu da gwamnanmu, ka je ka zaga kaf ka gani, da Zaria da Zone 1, wani ɗan majalisa ne daga 2023 zuwa yanzu ya gina ICT center na 'yan talakawa? Wace makaranta ce ta gwamnati a local government chairman ya gina ICT center ko gwamna Uba Sani ya gina musu ICT center, gwamnatocin makarantun sakandare? Babu. Amma a kudanci za ka je ka samu yankin Yarbawa da yankin Inyamurai da yankin South South. Sanata a shekara 4 kowace local government da ke ƙarƙashin ya je ya gina ICT center, ya zuba kwamfutoci. Akwai gwamnan da aka yi shekara 8 ɗin shi secondary school ya gina sun fi 140 kuma ya sa kwamfutoci saboda 'ya'yan talaka. Ba na gwamnati ba fa, ai ba na private ba, na 'yan kasuwa, Ba na masu kuɗi ba, na gwamnati don domin 'yan talaka.
Ba masu kuɗi ba.
So mu Arewa za ka je ka ga ɗan talaka ya gama firamare bai taɓa ganin kwamfuta ba. Ɗan talaka ya gama sakandare bai taɓa practical na awa ɗaya ba a kwamfuta. To ya za ka ce mun shirya? Ba mu shirya ba Arewa, amma Najeriya ta shirya. Shi yasa aka kawo tsarin, dan ba dan kai ake ba ko ni ko 'ya'yana ko 'ya'yanka. So dole ne mutanenmu 'yan siyasa su daina raba shinkafa, su daina raba abinci, su daina siyan keke napep suna rabawa, su daina raba bajaj, su daina raba kekunan ɗinki, su yi investing a ilimi, su inganta makarantun nan, su gina ICT center, 'yan talaka su koya kuma su koyi sana'a. Shekarar 2000 zuwa 2030 shekara ne na technology. Shekaru ne da yaro da kwamfuta da waya zai koyi sana'a, yana kwance a ɗaki kuɗi za su shigo mishi. Abin da 'yan kudu suke kenan. So mu a Arewa babu wannan tsarin. Shi yasa na ce maka Arewa mu shirya ba.
To amma yanzu akwai koma baya da irin wannan abin zai jawo kenan?
Ba ƙaramin koma baya ba.
Ga Arewa kuma.
Sosai kuwa. Ba ƙaramin koma baya ba. Akwai tsari da ake ce ma STEAM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Ba Bankin Duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya suka kawo wannan tsarin. Duk ƙasar da take so ta ci gaba, ta zuba jari a harkar wannan STEM ɗin nan, Science, technology, engineering and mathematics. Yanzu nan gidan rediyon nan naku da gidan talabijin, duk abin da ka gani a ciki abubuwan nan huɗu suka kawo shi. Ko a sciences ne suka kawo, ko technology, ko engineering, ko mathematics. So duk ƙasar da ta zuba kuɗi a kai, musamman China, India, sun ci gaba ne saboda STEM. So mu 'yan kudu, ka ɗauki Lagos, kullum zuba kuɗi suke akan STEM. Yanzu yara 'ya'yan talaka ana koya musu coding. Mu arewa fa kaf yanzu kamar Zaria, kamar jihar Kaduna, ba wata center da ake koya ma 'ya'yan talakawa coding. Amma 'ya'yan masu kuɗi, yaro ɗan shekara 3, shekara 4 za a sai mai tab zai fara koya. Da ya shiga firamare zai iya rubuta maka simple algorithm, zai iya maka programming, balle je secondary, balle tertiary institution. To sai an invest ma 'ya'yan talakawa sai sun iya. In ba su iya ba akwai ƙalubale, akwai matsala. An ci gaba, an tafi an bar mu, an mana nisa. Kamar yadda kudu ta mana nisa a ilimin bokon. To haka suke mana nisa a sciences, suke mana nisa a technology, suke mana nisa a engineering, suke mana nisa a mathematics. To kuma in ba mu gyara ba, to wallahi sai dai ka tausaya ma mutanen arewa, musamman talakawansu.
Ganin cewa an kusa in ce abin ya zo gab da gab. Dan yanzu kusan ɗalibai gaba ɗaya shirye-shirye ake na ganin yadda za a rubuta wannan jarabawa.
Na'am.
Akwai wani abin da za a iya yi koko lokaci ya ƙure?
Gaskiya lokaci ya ƙure a wurin gwamnati, sai dai a jira shekara mai zuwa. Amma 'ya'yan talakawa, lokaci bai ƙure muku ba. Ko bashi ka ci ka kai ɗanka ya koyi ilimin kwamfuta. Wata 1, wata 2, wata 3 ya iya. 'Ya'yan talakawa wanda suke da tausayi su sai kwamfutoci a unguwa ko a masallaci, a ɗebo wanda suka iya a koya ma yaran nan kafin su rubuta jarabawa. Domin akwai abin tausayi da aka fara JAMB da na zaga na kusa kuka. Za ka ga ɗan talaka ya riƙe bai san ina zai fara ba. Bai san ta ina zai fara yin jarabawa JAMB ba. Lokacin da JAMB suka fara CBT mun ga abin tausayi. Wani an fara jarabawa da minti 10, wani 15, wani 20, sai ka gaya mai danna nan kuma ya saɓa wa ƙa'idar JAMB. Shiga nan, yi nan, yi kaza. So the same thing za a koma WAEC ɗin nan da NECO. In har aka fara daga wannan shekarar, yara da yawa za su faɗi ba don ba su da ilimi ba, saboda ba su iya amfani da kwamfuta ba. Abu biyu ne ke da muhimmanci, shi zan rufe ma da shi. Ilimin, a koya musu maths, a koya musu physics, a koya musu biology, a koya musu chemistry daban. A karantar da su ilimin kwamfutan daban. Duk yaron da ya zama guru a physics da chemistry da biology, idan bai iya kwamfuta ba gurintakar shi ta zama ta banza. A arewa kenan. So dole a koya ma yara ilimin kwamfutan nan bacin sun iya wa'yancan subject ɗin, wanda da su ne in sun ci WAEC ko NECO, da su kuma sun ci JAMB za su je jami'a ko za su je makarantun gaba da sakandare. Na gode da wannan dama da aka bani.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah saka da alheri.
To mun gode.
Na gode.